Za mu tashi saniyan aqta'un fiha kilafun. Saniyan aqta'un fiha kilafun. Malam ya ce na biyu, kurakurai wanda a cikinsu akwai saɓani. Kurakurai wanda a cikinsu akwai saɓani. Istiqbalul qibla wastidbariha biga'idin aw bawlin. Fuskantar alƙibla ko juya mata baya yayin bayan gida ko kuma boli. Wastiqbalul qibla wastidbariha fil kala'i aw al qada biga'idin aw bawlin aw bi bawlin. Fuskantar alƙibla ko juya mata baya wajen bayan gida, kalman alkhala da kuma alfada duk ma'anansu ɗaya. Fada yana nufin dai fili inda ake biyan buƙata, kama a ce bayan gari. Bigayaɗin da bayan gida, au bibaulin ko kuma da boli. La yajuzu, mala ya ce baya halatta. La hadisa Abi Ayyuba al-Ansari radiyallahu anhu qal, saboda hadisin Abi Ayyuba al-Ansari, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: idza ataytumul gha'ita fala tastaqbilu al-qiblata bigha'idin wala bawlin wala tastadbiruha walakin sharraqu aw garrabu. Annabi yake cewa sallallahu alaihi wasallam, idan kuka zo bayan gida ko biyan buƙata, fala tastaqbilul qiblata, kar ku fuskanci alqibla, bigaidin da bayan gida, wala baulin ko da boli, wala tastadbiruha, kar kuma ku juya mata baya, walakin sharraqu aw garrabu. Annabi ce sai dai ku kalli gabas ko yamma. An gane ko? In maka lura da maganan, kama akwai tufka da warwara ko? Mu a wajenmu an ce kada mu fuskanci alƙibla da bayan gida ko boli, kan kuma mu juya mata baya. Sai aka ce sai dai mu kalli gabas ko yamma. To me kenan muka yi? Mun kalli alƙibla kenan ko mun juya mata baya? To shine malamai suka ce hadisin Abu Ayyub al-Ansari ya kamata mu san a ina abin ya faru. Shi yasa faqala Abu Ayyuba, Abu Ayyub al-Ansari ya ce faqadimna Sham, mun isa garin Sham ko ƙasar Sham, wajadna marahida, sai muka tarar da wajajen zagawa, qad buniyat mustaqbil al-qibla, an gina su ne suna fuskantar al-qibla. Fa naharifu anha, sai mu dan juya mata, mu dan karkata daga gare ta. Wa nastaghfirullah, in muka fito kuma mu roƙi gafaran Allah. Abinda za mu kalla a wannan hadisi na farko shine a ina Abu Ayyub al-Ansari yake magana. Yi maganan Sham kenan. Mutumin da yake ƙasar Sham, lokacin da ya kalli gabas ko yamma, to ya kalli alƙibla ko ya juya mata baya. An gane ku? Amma mu da muke ta nan yankin, shine makalli gabas ko makalli yamma, shine mun kalli alƙibla ko mun juya mata baya. Sai dai mu kalli arewa ko kudu. Sannan Abu Ayyub al-Ansari a hadisin ya ce sun tarar da inda ake zagawa a garin Sham an gina su ne suna kallon alƙibla. In suka shiga sai su ɗan karkace kaɗan gwargwadon iko.
In suka fito kuma su roƙi gafaran Allah. Ya nuna yin haka menene kenan? Laifi ne. Amma fil marhat, amma abin da ya shafi bayan gida ko banɗaki, faktalafal ulama, malamai sun yi saɓani fi hukumi zalika, akan hukuncin haka. Fa zahabal jumhur ila jawaz al-istiqbal al-qibla, mafi yawan malamai sun tafi akan halaccin kallon alƙibla idan har inda za a zaga ginanne ne, idan har inda za a zaga ginannen waje ne. Wastidbariha, da kuma juya mata baya, fil bunyan, amma idan gini ne. Wa hatajju fi zalika, kuma suka kafa hujja akan wannan bayani nasu bi hadisi bin Umar, da hadisin Abdullah dan Umar radiyallahu anhu ma, Allah ya kara musu yadda. Kala ya ce raqitu ai sa'ittu, ma'ana na hau, yawman, wata rana, baitu Hafsa, ɗakin Hafsa. Me Hafsa a wajensa? Me matsayin Hafsa a wajensa? Yarsa ce? Abdullah dan Umar fa. Abdullah dan Umar, me matsayin Hafsa a wajensa? Hafsa ɗiyar waye? Yawwa, Hafsa ɗiyar Umar ne. Shi kuma Abdullahi ɗan waye? Kenan ba ɗiyarsa ba ce, yayarsa ce. Kun ga ya je wajen yayarsa kenan ko? Da haka ya ce ya hau kan ɗakin Nana Hafsa, fara'aitun Nabi sallallahu alaihi wasallam ala hajatihi, sai na ga annabi yana biyan buƙatansa, mustaqbilil Sham, yana fuskantar Sham, mustadbirul Ka'aba, yana kuma juyawa Ka'aba baya. An gane ko? Kun ga wannan ya nuna cewa annabi ya aikata haka, kuma ga hani da aka yi a baya. Wa bi hadal hadith, saboda wannan hadisi ne as-sabit wanda ya tabbata, kassasu umumul nahyi, suka ainihin iyakance ko kassase gamewan hanin da aka yi fistiqbali, wajen juya, wajen kallon alƙibla, wastidbariha, ko juya mata baya, bi annahu yajuzu fil bunyani duna al fada, dan yin haka din ya halatta inda yake ginanne ne, amma banda inda yake fili. In muka kalli wannan magana kuma na Abdullahi dan Umar, kaman ya saba ma wancan maganar na Abu Ayyub al-Ansari ko? Malam zai mana bayani akai. Wa zahabtu ta'ifatun ukra, malam ya ce wa'insu malamai na daban kuma sun tafi akan cewa ila annal umuma, akan cewa wannan umumi din da aka yi a cikin hadisi na Abu Ayyub al-Ansari, annahi na hani da aka yi fi hadisi Abi Ayyuba, a cikin hadisin Abi Ayyub al-Ansari, la yukassisuhu, babu wani abin da yake ƙasashe shi, ba yi taksisinsa da wani abu ba, iyakance shi da wani abu ba. Fa'alahu sallallahu alaihi wasallam fi hadisi bin Umar, ko fi'ilihi sallallahu alaihi wasallam fi hadisi bin Umar. Sannan aikin Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisin Abdullahi dan Umar, la'anna fi'lahu al-khas, akan cewa aikin sa keɓantacce ne, la yu'aridu qawluhu al-am, baya saba ma maganan da yake gamamme na Abu Ayyub al-Ansari. Ana gane matsalar ko? In maka lura, hadisin Abdullahi dan Umar ya nuna cewa idan waje ginanne ne babu laifi dan mutum ya kalli alƙibla ko ya juya masa baya. Amma hadisin Abu Ayyub al-Ansari ya nuna mana cewa ko a ina mutum yake kawai an hana kallon alƙibla in zaka biya buƙata ko boli, an hana juya ma alƙibla baya. A hadisin ba a ware an ce idan waje ginanne ne ban da shi ba. Kun ga wannan hadisin shi ake ce ma umum ko? To amma wannan hadisi na Abdullahi dan Umar shi ya nuna cewa idan har waje ba fili ba ne babu laifi a kalla alƙibla ko a juya masa baya.
Shine mala ya ce waɗannan maganganu ko hadisai guda biyu babu cin karo da juna tattare da su. Qauluhul am lil umma, maganarsa wanda ya game wa al'umma, illa an yadulla dalilun ala annahu arada al-iktida bihi fi zalika. Sai fa idan an samu wani dalili ko hujja da yake nuni akan cewa abin da annabi yake nufi da wannan shine ayi koyi da shi akan haka. Wa illa, in ko ba a samu ba, kana khasan bihi, to wannan aikin ya keɓanta ne ga annabi. An gane matsalar? Wannan abin da Abdullahi dan Umar ya ga annabi lokacin yana ƙaramin yaro, yaro ne, in ba yaranta me zai kai mutum hawan kan kwanan gida? Sannan ya nuna mana cewa wannan aikin da annabi ya yi, inda aiki ne wanda annabi yake so kowa ya yi, to da annabi ya mana nuni akan haka. Amma ko tun ba a samu haka ba, annabi shi kaɗai wannan abin a keɓance, to ya nuna aiki ne da yake da alaƙa da annabi kaɗai. Shine malamai suke ce ma kususiya. An gane ko? Wa kaifa yakunu arada al-iktida, to ina kuma idan annabi yana nufin ayi koyi da shi ne, wa yaf'aluhu fi makanin, kuma annabi ya je ya aikata irin wannan aiki a wani waje, la yatsalu alaihi fihi ahadun, wanda wani ba zai iya ganin sa yana yi ba. Kun ga wa zai gani, wa zai koya kenan? Kun ga babu. Ma'ana inda annabi yana nufin haka ne, to da annabi ba zai je wani waje yayi inda ba a ganin sa ba. Wal haqqul ladhi namilu ilayhi, mala ya ce gaskiyan da muka karkata zuwa gare shi shine huwa anna fi'lahu sallallahu alaihi wasallam khasin bihi, cewa wannan aikin da annabi ya keɓanci annabi ne kaɗai. Wa illa, in ko al'amarin ba haka yake ba, fala qimata tafriq, babu wani dalili da zai sa a rarrabe su, bainal bunyan, tsakanin gini, wal fada, da inda yake fili ne sararin Allah, babu dalili. Liqauli Jabir bin Abdullah radiyallahu anhuma, saboda faɗin Jabir ɗan Abdullah, Allah ya ƙara musu yadda, da ya ce na annabi sallallahu alaihi wasallam an nastaqbila alqiblata bi bawlin. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi hana mu mafuskanci alqibla da boli. Fara'aituhu qabla an yuqbida bi amin yastaqbiluha, sai na ga annabi wata rana kafin a ɗauki rayuwarsa da shekara guda, na ga annabi yana fuskantar, yana kallon alƙibla ɗin. Falau qulna, inda mun ce bi anna fi'lahu mulzum lana, aikinsa ya lizimce mu mu mamaye, la asbaha al'amru mubahan fil bunyan, to da al'amarin ya zamo ya halatta kenan in a cikin gini ne babu komai, wa gairuhu, da waninsa. Wala qimatu tafriq, babu buƙatan a bambance a rarrabe, li umumil fi'ili fi hadisi Jabir bin Abdullah radiyallahu anhu, saboda gamewan hadisin a aikin da annabi ya cikin hadisin Jabir dan Abdullah, Allah ya ƙara masa yadda. Hadisi ne gamamme, an gane ko? To ya nuna mana cewa kenan wannan aikin ya keɓanta ne ga annabi kaɗai banda waɗansu al'umma. Shi yasa annabi shi kaɗai yayi wannan, bai ce a yi ba in ba dan Abdullahi da ya gani ba, sannan kuma ga Jabir shi ma ya gani. Ƙarƙashin waɗannan hadisan guda biyu da mu kalli wani abu. Wancan hadisi na ayu a Jabir dan ko Abdullahi dan Umar, kun ga ya nuna mana cewa aiki ne keɓantacce na annabi, in muka lura da bayanin da malam ya mana a nan. Amma hadisin Jabir dan Abdullah kuma ya nuna mana cewa kamar hukunci ne wanda aka soke shi. An gane ko? Tun ya ce saura shekara ɗaya annabi ya bar duniya, ya ga annabi ya kalli alƙibla wajen biyan buƙata. Kenan saura shekara ɗaya annabi ya bar duniya ya aikata haka. To a ƙa'ida kuma aikin da ya zo a baya shi ake ɗauka a share aikin da ya zo kafinsa. Aikin da ya zo kafinsa shine hani akan haka. Sannan A hadisin Abdullahi dan Umar, kun ga a ɓoye babu wanda ya gani kuma bai gaya ma kowa ba. To amma ga shi a hadisin Jabir ya gani, amma ga abin da ya rage masa a rayuwa. To da wannan sai mu ce ƙarƙashin waɗannan bayanai za mu gane cewa wasu malamai suka ce to kenan an share wancan hukunci, daga baya ya zama abin da yake halal ne in dai inda za a biya buƙata ginannen waje ne. Wa qala Ibn Arabi, Ibn al-Arabi ya ce, al-Maliki kenan. In ana maganar Malikiya, to da zaran kaji Ibn Arabi sai ka daga hannu, saboda idan ana maganar malaman Malikiya yana cikin manyan manyan malaman Malikiya. Shine mai tafsirin na Hakamul Qur'an. Kuma akwai Ibn Arabi. Ibn Arabi shi wannan mai aƙidar sufanci ne. To amma shi wannan Almaliki ba maliki ne, amma kuma ba ko'ina yake bin Malikiya ba. Wal Muktar mala ya ce to a wayannan Ibn Arabi ya ce a wayannan maganganu abin da yake abin da za a zaɓa a ɗauka, wallahu muwaffiq, Allah muke neman dacewansa. Annahu la yajuzu al-istiqbalu wal istidbari fi sara, baya halatta a fuskanci alƙibla ko a juya mata baya in a fili ne, wala fil bunyan, haka ma in a gini ne. Li'anna in nazarna ila al-ma'ani, dan idan mu maka yi dubi zuwa ga ma'anonin hadisan, faqad bayyana anna al-hurmata lil qibla, ya nuna mana cewa alƙibla na da wani kima da wani girma da matsayi. Wala yaktalifu fi badiya fi sara, da haka babu wani saɓani a inda yake ƙauye ne kuma a filin Allah. Wa in nazarna ila al-athari, idan muka kalli hadisai, fa inna hadisa Abi Ayyub al-Ansari radiyallahu anhu amun fi kulli mawdu'in, dan hadisin Abi Ayyub al-Ansari ya game a kowane waje ne, an nuna cewa bai halatta. Mu'allil bi hurmati qibla, dalili dan girmama alƙibla da mutunta shi, shine illa din, shine illan da ya jawo wannan. Ana gane maganganun kuwa? Fa inna hadisa Abi Ayyub al-Ansari wa hadisu bin Umar radiyallahu anhu ma la yu'ariduhu, shi kuma hadisin Abdullah dan Umar baya cin karo da shi. Wala hadisu Jabir bin Abdullah radiyallahu anhu li arba'ati awjuhin, haka hadisin Jabir dan Abdullah bai cin karo da hadisin Abi Ayyub al-Ansari ta fuskoki guda huɗu. Na ɗaya, ahadu kenan, annahu qaulun, magana ne, haka ne. Shi Jabir dan Abdullah a hadisin Abi Ayyub al-Ansari ya gaya mana ko wa hadhani fi'ilani, su ko wa'annan ayyuka ne. Hadisin Jabir dan Abdullah ya nuna annabi ne yake yi, kun ga aikinsa ne. Hadisin Abdullah dan Umar ya nuna annabi ne, ya ga annabi ne yake, kun ga aikinsa ne. Kun ga wa'annan hadisan biyu ya nuna aikin annabi ne. Amma hadisin Abu Ayyub al-Ansari magana ne, ya gaya mana ne, hukunci ne ma'ana. Wala mu'arida bainal qawl wal fi'l, kuma tsakanin magana din da aikin babu cin karo da juna. Na farko kenan. Athani, na biyu, anal fi'la la sigata lahu, shi aikin bai da wani siga, ma'ana bai da wani abu da ya nuna cewa dole sai kaza, a'a. Wa inna ma huwa hikayatun hal, ya hakaito mana halin da ya ga annabi a ciki ne a aikin. An gane ko? Hadisan da suke nuni akan aikin annabi din sun rawaito mana halin da annabi yake ciki. Wa hikayatul ahwal, a ka'ida kuma hakaito halin da annabi yake ciki mu'rida lil a'zar, to ana bijiro musu da uzurori wal asbab, da dalilai. An gane wannan gaban? Hikayo, hakaito ko ruwaito abin da yake halin da annabi yake ciki, aka samu annabi a wani hali, to.
Duk abin da aka ruwaito ta wannan hanyar, bayanin da wannan abin yake mana shine me? Shine kila akwai uzurin da yasa annabi ya haka, kila akwai dalilin da yasa annabi ya haka. An gane ko? Da haka abu ne wanda za a iya bijirowa. To da haka babu cin karo da juna tsakanin waɗannan hadisan. Wal aqwalu la muhtamil fiha min zalika. Shi ko maganganu aka rawaito maganganun annabi, to bayan da za yi a ɗauka wannan hukunce hukunce a ɗaura musu, bai yiwuwa. Baka cewa annabi ya faɗa magana akwai uzurin da yasa ya faɗa, baka cewa annabi ya faɗa magana akwai dalilin da yasa ya faɗa wanda shine zai zama kaza ne. A'a, in dai annabi ya yi magana to magana ya ƙare, doka ne. Amma aikinsa yana iya zama akwai uzuri, akwai dalili wanda ƙila kai kuma abin bai shafe ka ba. An gane ko? In kana bibiya za ka ga irin wa'annan da dama a cikin hadisai, za ga an samu cewa annabi ya taɓa yin kaza, amma me yasa annabi za a gaya mana? Daga nan baka ƙara jin kuma an ce annabi ya yi. Wanda ke nuna mana cewa ashe yin wannan aiki ne da yake da alaƙa da wa? Yake da alaƙa da annabin, kuma shi ma dalili yasa yayi. Allah sa ana ganewa. Asalisa na uku, annal qawla shara'a mubtada'an wa fi'luhu ada. Lalle maganan da annabi yayi shari'a ne, sannan kuma aikinsa al'ada ne. Wa shar'u muqaddimu alal al'ada, shi kuma shari'a shi ake gabatarwa kan al'ada. An gane ku? Shari'a ake gabatarwa kan al'ada. Ba ka ɗauko al'ada ka gina shi a matsayin addini. A'a, addini ake gabatarwa, al'ada aje shi ake sai in addini ya amince da shi. Arrabiu na huɗu, anna hadhal fi'l, lalle wannan aiki da annabi yayi, law kana shari'a, inda ce shari'a ce, lima tastiru bihi, da annabi bai ɓoye yayi ba, da bai ɓoye yayi ba, da yayi, da ya sanar kuma da kowa ya gani, saboda shi mai koyarwa ne. An gane ko? Wa shadda tar wa hadha taru Ibn Taymiya fi al-ikhtiyarat, wa Shawkani fi Sayl Jarar, wal Albani fi Tamam al-Minna fi Ta'liq ala Fiqh Sunna wa ghayruhum. Wannan shine abin da Ibn Taymiya ya zaba a littafin al-Ikhtiyarat, haka ma Imam Shawkani a Sailul Jarad, haka ma Albani a Tamamul Minna fi Ta'liq ala Fiqh Sunna da sauran malamai. Mun gane ko? Duk maje ma dawo, kawai abu ɗaya ake so a nuna mana, inda dama da hali, in inda yake ginan nema, idan akwai daman da zaka gina, in kai zaka gina gida a yau ko banɗaki, kar ka gina shi yana kallon alƙibla. An gane ko? Idan kuma ka sami ginin a haka yake, babu komai, ka biya buƙatan ka, babu laifi. Ina fatan mun gane. Amma idan a filin Allah ne, kaka kalli alƙibla, kaka kuma juya mata baya. Wannan kawai shine. Allah ya sa mu dace. Aqta'uhum inda alwudu, kurakuran da masallata suke a wajen alula, yasa da daman mu zaka samu sallan ma babu ita fa, babu ita, saboda wani idan ka zo ka turke shi ma ka ce ya annabi yake alola, to ka bashi aiki. To mutum ka yi aikin da annabi bai yi ba malam, kuma ka ce Allah ya baka lada, ba ka yaudari kanka ba? To me amfanin aiko annabin a wajenka? Ai da Allah yana so kowa ya abin da ya ga dama da yake ganin yayi a addini, da ba za a aiko annabi ba, kuma ba za a bawa annabi littafi ya zo ya karantar da al'umma ba. Sai a bar kowa ya yi abin da yake gani shine addini a wajensa, ko kuma ya gada ana yi. Awwala na farko, aqta'un la khilafa fiha, sabanin da babu a kurakuran da babu saɓani a cikin su. Na ɗaya, at-talaffuz bin niyya. Kun ji ko? Yin lafazi da niyya. In za ka yi alola, ya niyyan alola yake? Ko haka muke yi ba niyya? Duk wanda ya karatun zaure ya sa akwai niyoyin alola ko? Kuma a ina za ka fara niyyan? Idan za ka yi alola, abinda muka karanta wajen malamanmu na zaure, in za ka yi alola sai ka zo ina za ka ƙulla niyya, za ka yi niyya fiska, sai ka zo wanke fiska, ba farko ba. Wannan shi maka gada.
Wa niyyatu muhalluha alqalb, niyya dai gurbinta shine zuciya, shine bigiranta zuciya. Malamai suka ce wa talaffuzu biha bid'a, ka furta niyya ka ce kayan niyyan kaza bid'a ne. Wa in ra'aha nasu hasanatan, ko da mutane suna ganin abu ne mai kyau. Eh, ko da kana ganin furta niyya din wajen alola abu ne mai kyau, to bid'a ne. Ma'ana ka saba abin da annabi ya koyar, dan annabi bai faɗa haka ba. Wa hiya min al-furudi, kuma yana cikin abin da yake farilla ne, yin niyya farilla ne. Farilla ne, ba ma maganar farilla ba, kusan rukuni ne. Dan duk aikin da kai in babu niyya baka da wannan aikin. Innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imri'in. Daka idan kai aiki babu niyya baka da me? Baka da aikin. Ban yi sallan magariba ba, sai na zo na fara sallan isha, sai na tuna ai ban yi sallan magariba ba. Zan iya canza niyya na tun a raka'an farko ne, in canza niyya na ya koma magariba, in yi sallan magariba, in na gama kuma in yi sallan isha? Ba gane tambayan ba ko? Maimaita? Eh, shine yanzu na fara sallan isha a raka'an farko, na karanta Fatiha, ina kan karanta sura, sai na tuna ai ban yi sallan magariba ba. Kenan ba zan canza niyyan ba. Ba zan canza niyya na ba daga lokacin, sai in kudura niyyan sallan magariba maimakon isha, sai in yi sallan magariban, in na gama in yi isha'i. Me yasa? Shine daidai. Saboda niyyan da na yi tun farko niyya ce ta sallan isha. To tun har na gano ban yi sallar magariba ba, magana yanzu in canza niyya a take me da ita kuma magariba bayan kuma ta isha'i ne. A shikenan, sai in sallame wannan sallar, sai in yi sallan, in yi niyyan sallan magariba, sai in yi magariba, sai in yi isha. Yanzu ba dama in juye niyyan sallan me isha'i ya koma magariba. An gane ko? Ya ce allati la yasuhu shay'un illa biha, wanda ba abin da yake inganta na aiki sai da niyya din. Wala yajuzu talaffuz biha, bai halatta kuma ka furta ta. Li'annahu lam yanqil annabi sallallahu alaihi wasallam wala an ashabihi at-talaffuz biha, dan ba a ruwaito ba, ba a karbo ba, ba a samo ba daga annabi sallallahu alaihi wasallam ko daga sahabbansa in za a yi alola sai an furta niyya. La fi hadisin sahihin, ba a samu haka a hadisi ingantacce ba, wala da ifin, haka ba a samu a cikin hadisi mai rauni ba ma. Hadisi mai raunin kace mutum ya kawo maka mai yin niyya in zai alola, to bai da hadisin, balantana ma ingantacce. Wala anil a'immatul arba'ati, kai babu ma daga wannan manyan manyan malaman guda huɗu, Imam Malik, Ahmad bin Hanbal, Imam Shafi, Abu Hanifa. Haka ne? To me yasa akwai littafin da aka wallafa cewa Majmu'un Niyyat? Mun taba karo da littafin Majmu'un Niyyat. To wa rubuta shi? Kuma da ƙarƙashin mazhaban mai waye? Malikiya. Waye zai iya tunawa wanda ya karanta kila akalla zuwa risala ko askari? Waye zai iya tunawa cikin qawaidi ko alili ko ashmawi ko Izziya ko risala ko askari, akwai inda mutum ya karanta wanda aka nuna ana furta niyya? Mun daɗe ko? Mun daɗe kila ba ma nazarin wajen ba. Mu koma da kyau, za mu ga zai wahala ka samu wani waje da malaman suka yi bayanin cewa ana furta me niyya in za a yi alula ko makamancin haka. Qala Ibn Taymiyya, Ibn Taymiyya ya ce wa tajibu niyyatu li taharatil hadasi, niyya tana wajaba yayin da mutum zai yi tsarkin kari, al akbar babba, wal asgar ko ƙarami. Kari babba shine wankan janaba, kari ƙarami shine boli da bangida da sauransu. Dal kabath ba na tsarkin dauɗa ba. An gane bambancin tsarkin dauɗa ko da tsarkin Najasa ko? Ma tsarkin kari. Ma allaka min najatin, babu wani abu da aka alakanta shi na kuɓuta in mutum yayi. Wa huwa mazhabu jumhurul ulama, wannan shine mazhaba na mafi yawan malamai. Wala yajibu nuduquhu biha sirran, bai halatta ma a bai wajaba ma ka furta wannan niyya din a ɓoye, bittifaqil a'imma al-arba'a, a ittifaqin waɗannan malaman guda huɗu. Kai niyyan a zuciyarka ka furta shi a ɓoye. Ƙudurta niyya a zuciya daban da furta niyya kuma a ɓoye, haka ne? To ka furta shi ma a ɓoye ba a samu ba. Wa shazza ba'dul mutaakkirin, to amma an samu wa'insu malaman baya sun zama sun yi shizuzi, ma'ana sun fanɗare daga wannan. Fa awjaba duku biha, su sun wajabta cewa a furta ta. Wa huwa qat'an, wanda kuma haka din kuskure ne, mukhalifu lil ijma', ya sa ma ijma'in malamai. Mun gane wannan ko? Muka tattaro waɗannan bayanan gaba ɗaya kenan, ba wai a alola ba, a dukkan ibada, dukkan ibadan musulunci ba inda aka ce ka furta niyya, babu. Nawaitu ada'a salatul isha'i iktida'i bil imami waye wa, duk ba wanda ya saka. Niyya a ina yake? A zuciya yake. Da haka da zaka faɗa wannan dogon bayanin, dogon karatun a matsayin niyya, amma kuma a zuciyarka ba wannan sallar ka ƙudurta ba, kayi aikin banza. Ma'ana na ƙudurta sallan isha, amma sai na furta niyyan sallan magariba, to na yi aikin banza, sallan da na yi bai yi ba. Da haka ba furcin ake buƙata, me ake buƙata? Niyyan. A waje biyu ne kawai ake buƙata mutum ya bayyana niyya, aikin hajji da umara. Labbaik Allahumma hajjatan, labbaik Allahumma umratan, a nan ne zaka bayyana niyya. Amma banda nan babu inda musulunci ya ce in zaka yi wani aiki ka furta niyya, babu. In kai haka ka zo da abin da ya saba ma annabi. Na biyu, adamu zikiri fi awwalihi wa akhirihi, rashin ambatan Allah a farkon yin alula ko bayan mutum ya gama alula, rashin ambatan Allah. Wannan kurakurai da dama ana yi. Wala yaqumu wa ya'malu bihi, ba mai tsayuwa yayi aiki da shi illa man rahima rabbi, sai wanda Ubangiji ya masa rahama. Wa ma'azzimun nas, mafi yawan mutane ma yatrukunahu, suna barin sa ba sa yi, alama fi min al-qassi ko haddi wa sawab, tattare da abin da ke cikin sa na lada da romo da mutum zai samu, amma da dama za ga mutane ba sa yi. Fa na Abi Huraira radiyallahu anhu qal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: la salata liman la wudu'a lahu wala wudu'a liman lam yuzkar ismallahi ta'ala alaihi. Yace Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu sallah ga wanda bai da alula, haka babu alula ga wanda bai ambaci sunan Allah ba. Shine ka ce bismillah in za ka yi alola. In baka ce bismillah ba ko ka yi alolan baka da alola, alolanka bai yi ba, baka da shi. Haka in babu alola kuma ka ce babu sallah, babu sallah ga wanda bai da alola. Mutum nawa ne in zai alola yake cewa bismillah? Mutum nawa ne? Mutum nawa ma ya san ana cewa? Duk da malamai suna maganan cewa ba wajibi ba ne, ma'ana an so ne, amma su malamai suka ce annabi cewa babu alolan, ma'ana babu alolan, alolan bai cika ba. In ku alola bai cika ba to sallah ma bata yi ba. An gane ko? Wa qad zahaba Shawkani fi Sail Jarar. Imam Shawkani ya faɗa a cikin wannan littafi nasa a As-Sail ne ko As-Sabulul Jarar, yawa, ila alqawli bi wujubi tasmiya, akan wajabcin cewa bismillah. Shi Imam Shaukani ya ce wajibi ne, da annabi ya ce babu alola. Wa qala zahaba ila alwujubi al-itra wa zahiriya. Wasu daga cikin malamai sun tafi kan cewa wajibi ne, Kalmar al'itira yana ɗaukan ma'anoni, amma ma'anansa a nan kalma maga alƙaulu ko a talafuz, an gane ko? Yana ɗaukan ma'anan annasalin rajuli, dangantakan mutum, ana ce mai itiratun, ko kuma a ce ashiratuhu, dangin mutum ana ce musu itiratun. Amma ma'anan itira a nan shine magana. Sun tafi akan wannan, akan wajabcin wannan aikin na cewa bismillahi, furtata. Wa zahiriya, da malaman zahiriya, wa Ishaq, da Ishaq bin Rahawaihi ko Rahawihi, wahidar ruwayataini, da ɗaya daga cikin ruwayoyi guda biyu, an Ahmad bin Hanbal, daga Ahmad dan Hanbal, duk sun tafi akan cewa me wajibi ne. Wa zahaba Shafi'iyya wal Hanafiyya wa Malik wa Rabi'a ila qawl bi sunniyati tasmiya. Amma da Imam Shafi'i da Abu Hanifa da Imam Malik da Rabi'a duka sun tafi akan cewa yin bismillahi sunna ne, ba wajibi ba ne, an gane ko? Amma du'a'u ba'dahu, amma yin addu'a ba mutum ya kammala alula, faqad warada min hadisi Umara, wannan ya tabbata a hadisin Umar radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yadda, kale ya ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ma minkum min ahadin, annabi ya ce babu wani daga cikin ku, babu mutum ɗaya daga cikin ku, ya tawadda'u, da zai alula, fa yasbigul wudu'a, ya kyautata alulansa, thumma yaqulu, sannan ya ce ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, illa futihat lahu abwabul janna. An gane ko? Yace babu wanda zai ce babu, na shaida babu wanda ya cancanci a bautawa sai Allah, shi kadai ba shi da abokin tarayya, kuma na mai shaidawa lalle a ne Muhammadu bawansa ne ko manzansa, face sai Allah ya sa an buɗe masa ƙofofin aljanna as-samaniya guda takwas, guda takwas, yadkhulu min ayyuha sha'a, a ce ya shiga ta wacce ya ga dama. Akwai gatan da ya kai wannan? Idan har kai alula, bayan ka gama alula ka faɗa wannan zikirin, za a sa mala'iku su buɗe ma ƙofofin aljanna, su ce ka shiga ta inda ka ga dama ko ta wacce ka ga dama. Wa qawlu sallallahu alaihi wasallam, Allahumma ja'alni minat tawwabina wa ja'alni minal mutatahhirin. Da kuma faɗin annabi da yake yi bayan ya kammala alwala, ya Allah ka sanya ni cikin masu tuba, kuma ka masu yawan tuba, kuma ka sanya ni cikin masu tsarki. Wannan shine inda ya inganta. Waja'alni min ibadaka salihin, shi kuma wannan bai inganta ba. An gane ko? Na'am. Zuciyarka za ka yi alola, wanda wannan alolan ya bambanta da ibada na al'ada. Kaga in za ka wanke gaɓoɓinka saboda ka yi ƙura ko wani abu daban, duk abin da muke dama don wannan ne, to za a ce ga ƙofofin an buɗe ma, ba ma an buɗe ma ba a kai. Waje an min mutatahhirin shine ya inganta, amma waje an min ibadaka salihin wannan bai inganta ba. An gane ko? Shi yasa malam ma bai kawo shi a nan ba. Na'am.
Ina tambaya guda biyu.
To Allah sa na sani.
Tambaya ta ta farko.
Na'am. Ba cin karo da juna, kila ma kai ne za ka ƙara samun wasu hadisan ma da za a ce ƙofa kaza an ware ne don masu kaza. Ba cin karo da juna. Masu azumi suke yi, shi ma yana cikin masu azumi, amma shi ya samu wani matsayi kuma sama da wannan, saboda shi an ba shi dama albarkacin wannan addu'a. Don wanda ya wannan, kowane mutum a cikinmu akwai inda ya ƙware. Wani ya ƙware a wajen karatun Alkur'ani, ma'ana yana da ƙoƙari wajen karanta shi. Wani sai daɗe bai karanta Alkur'ani ba, zai wahala. To kuma dukkan wani aiki, masu wannan aikin suna da ƙofansu da matsayinsu na daban. Akwai ƙofa ƙofa, an gane ko? To haka ma al'amarin wuta yake. Duk zunubi guda ba, a'a, kowane ɓangare da wutansa, kuma kowane ɓangare da irin azabansa.
Lissafo su guda uku.
Na'am.
A ta uku inda yake cewa akan gabatar da shari'a ne akan al'ada.
Eh.
Malam, akan tambayar sallah da kuma dattijo da dinga limanci. So a wannan wajen tambayar da yake so yi, tun da ba shari'a ba ce, al'ada ce.
Kan haka. Abun ma da ya tabbata ga hadisi na a cikin Bulugun Maram, an samu yaro ɗan shekara 7 ko 6 ya yi limanci. Ƙarƙashin hadisin nan na wanda zai jagorance ku wanda ya fi ku iya karatun Alkur'ani. Hadisi ne kuma ingantacce na a cikin Bulugun Maram. Kenan yaro ɗan shekara 7 zai iya limanci, ya halatta. In babu wani sama da shi wanda ya iya karatun Alkur'ani kamansa. Kun gano na shi ba magana in ma shekaru ne to 7 ne. Dalili ko shine wannan hadisin da Annabi ya ce ku umurci ƴaƴanku da yin sallah in suna ƴan shekara 7, ku bige su a kanta in sun kai shekara 10. Da haka malamai ma suke cewa duk wanda ya bigi ɗansa, shi yasa na cikin kurakuran da muke yi, ka ɗauko yaron da ka san bai da natsuwa, bai san bari ba koyi, ka kawo shi masallaci ya zo takura wa mutane, wannan kuskure ne. Kuma wannan shine illolin da muke fama da shi. Kuma wanda in kai ma mutum magana sai ce to coci za a kai shi. A to ka je coci mana malam.
Wanda ya ce maka san da su.
Shine to Hassan da Husaini da suka zo sallah suka yi, annabi ne ya kawo su? Zuwa suka yi suka samu annabin, ba shi ya zo da su ba. Da haka idan yaro ya kai shekara 7 ne ake zuwa da shi masallaci, shi ma idan ka mai tarbiyyar da yake da natsuwa, don wani yaron ya wuce shekara 7 din ma amma bai da tarbiyyar natsuwa, yana sallan yana wasa, yana ɗauke hankulan masallata, sai ga masallacin ya zama kaman cikin gida, babu natsuwa, babu bambanci tsakanin gida da masallacin, saboda me? Babu natsuwa. Wanda duk waɗannan kurakurai ne. To kun ga ashe daga shekara 7 ake umurtan yaro da yin sallah. Ka umurci yaro da yin sallah bai kai shekara 7, ka sa'a ma annabi. Ka sa'a ma annabi. Malamai suka ce ba a yi. Amma idan za ka yi sallar sai yaro ya ce zai yi, ko za ka zo masallaci sai yaro ce zai bi ka, aka ce kakka hana shi. Amma ka tabbatar ka mai tsarin da idan ya zo ba zai ci gaba da wasa ba. Wannan tarbiyyanka ne zai nuna haka. Kun gano ne kenan ɗin shekara 7 zai iya sallah. To in ko zai iya ba da sallah har ya yi limanci, to kiran sallah kuma fa min babi aula. Da haka idan yaro ɗan shekara 7 ya iya kiran sallah, zai kira sallah, babu dalilin da ya hana. Allah sa mu dace. Na'am. Alaikum salam. Kai ne na ƙarshe kenan. To kai ne na ƙarshe. Na'am.
Bayan da kai niyyar sallar isha'i, sai suna wai magariba zai yi.
Na'am.
Ka ce yanzu sai gama isha'i ne yanzu ya yi niyyar magariba yin isha'i. Idan ba za mu iya yanke wa zai yanke wa makawa.
Haka na ce ai. Na ce wanda yake sallar isha sai tuna bai magarba ba, sai ya yanke sallar isha'in, sai ya kulla niyyar magarba, sai ya sallar magarba. Eh, ba wai zai ci gaba ba ne. Na'am.
Kamar da alwala.
Na'am.
Kamar ni ɗaya yadda alwala. Sai kama goge sawuna a ƙasa.
Na'am.
Haka ina da
Babu komai tun ka'idar. Babu komai. Ka riga ka gama abin da yake na ibada, ka gama shi. Yanzu wannan wani abu ne ya shigo, babu komai. Na'am. Allah sa mu dace. Kurakurai da muka yi Allah ya gafarta mana. Daidai Allah ya ba mu ladansa. Wannan baiwan Allah da Allah mata rasuwa yau, Allah ya ji kanta, Allah ya gafarta mata. Allah sa ta huta. Allah sa kuma iya wahalan kenan da sauran mamatan mu gaba ɗaya. Ƴan uwanta da iyayenta kuma Allah ya ƙara musu haƙuri, ya ba su haƙuri. Allah kuma madaukakin sarki ya sa mu cika da imani. Abubuwan da muke fama da shi a wannan ƙasa Allah ya yi mana. Wannan siyasa da muke tunkara ake fama da shi har yanzu, Allah sa a yi lafiya a gama lafiya. Abin da zai zama mana barazana Allah mana maganin sa. Abin zai zama mana mai amfani Allah tabbatar mana da shi. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullah.